Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yau ma dai kamar kullum muna ɗauke da shirinmu na musamman dangane da tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo mai taken Adon Tafiya tare da Sheikh Ammar Almakki. To insha Allahu in ba a manta ba, a gafarta malam ya ɗauko mana abin da shafi akhlaq ɗin Shehu Dan Fodiyo da abin da shafi iliminsa. To insha Allah yau ɗin nan ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya wancan zaman, da sai ku biyo mu ku ji daga bakin shehin malam. Allah shi gafarta malam, barka da warhaka.
Barkanmu da warhaka. Muna fatan in Allah ya kare mu da wannan abin da muke insha Allah, kuma ya sa shi a cikin mizanin ladanmu.
Ilahi amin. To amin ya rabbi. Insha Allah gata malam, sai mu ɗora kawai kai tsaye daga inda muka tsaya.
طيب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Allahumma salli.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyan mu a wannan shiri namu na tarihin wannan mutumin mai albarka, Sheikh Uthman ibn Fodi rahmatullahi ta'ala alaihi wa ridwanuhu. To mun tsaya a shirin da ya wuce akan ilimi, to kuma ilimi akan ilimin Shehu kusan ishara muka yi,
Haka.
ba wai tafsilan muka shiga ba cikin ilimin Shehu.
Haka.
Mun yi ishara ne a abin da Abdullahi Gwandu ya rawaito kaninsa,
Musamman lawazim ɗinsa ma muka ɗauko.
yawa lawazim ɗin abin muka ɗauko, yani bil dalala iltizamiya ne fil waqi, a cikin dalala iltizamiya ne cewa ya ce ya dubba wani littafi da ya riske wannan ƙasar Hausa ɗin illa sai ya karanta shi a wajen yayansa, sai face ya karanta shi a wajen yayansa.
Eh, haka ne. Haka ne. Haka.
Ya ce ƙalilan littafin da ya riske wannan area ɗin bai ɗauke shi ya je ɗauki karatunsa a wajen yayansa ba.
Zai shigo. Haka.
Tambaya shi, tun da littafin ya riske wannan mahalli ɗin kenan, shi yayansa ya mallake shi kafin nan ya karanta shi har ya niƙa shi har da zai karantar da shi.
Da kyau.
Ka san ai haka ba zan ɗauki littafi ni ban san shi ba, kai ba san shi ba, kuma zan zo in karanta shi wajen ka ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
A wannan min babul dalala iltizamiya ɗin kenan.
Sosai.
To kaga ya karanta wannan. To ya hamma ya ambaci cewa ya ɗauki tafsiri a wurinsa, wanda kuma shine ma aka san shi da tafsiri. Tafsirinsa iya nan a tafsirin muyassar li ahli Sudan.
Na'am.
Ko wacce yayi tafsirin da farko da yi shi sai zama iya da wahalar mutanen yankin da yake a cikin mutanen yankin Hausa su fahimci wannan tafsirin nasa. Shine aka ce je ya dan sauƙaƙa shi, aka yi shi da kamar lugga harshe mai sauƙi saboda a fahimta, ya kai masa muyassar.
Harshe mai sauƙi. Haka.
To ala kulli halin, yake ce to shi wani tafsir ɗin kansa ya karanta tafsirin Alƙur'ani a wajen yayansa tun daga Fatiha har Nasi miraran wa tikraran. Wato shi kansa har yake ban san adadin sau nawa muka yi sauka ta tafsiri ba, sauka na karatu ba, saukar tafsiri.
Na'am.
Za mu fara tun daga Fatiha muna tafsiri har mu zo Nasi. To mun yi Musa kuma mu koma mu sake yi, mu koma mu sake yi.
Sannan a sake yi. Haka nan.
Yace har ni kaina ban san adadin wannan khatma da muka yi ta tafsiri ba.
Allah sarki. Sabar yawan.
To kuma ce ya faɗi wasu adadin littafai. To amma mun bar wannan ɓangaren har muka shigo cikin wata ɗabi'a da Shehu yake da ita, wanda wannan ɗabi'a ɗin takan kawo mahabba da so a wajen mutane.
Na'am.
Wannan ɗabi'a ita ce in ka guji abin da yake hannun mutane, to mutane sai su so ka.
Haka.
In kana kwaɗayin abin da yake hannun mutane, mutane ɗabi'atan za su ƙi ka.
Kinka suke.
Ka gane? To shi Shehu iya da wannan ɗabi'a ɗin ta zuhudu, ɗabi'a nan ta ta'affuf, abin da ake ta'affuf wanda yake sama da zuhudu ma yake.
Na'am.
Ta'affuf, kana buƙatar abu amma ba za ka tambaya ba. Kana da buƙatar amma ba ka tambaya ba.
Na'am.
Za mu iya cewa wannan ɗaya daga cikin masail ko mufradatin fulaku ne.
Haka. Haka, haka.
Tunda yanzu a duniyar Fulani an san da wannan ma'anar fulaku ɗin.
Haka.
Da ya ƙunshi har irin su ma'anar kunya. Kunya da fulaku, wannan duk iya cikin wannan ta'affuf ɗin.
Na'am.
Mutum ba zai nuna kwaɗayinsa ga abin da yake na wani ba.
Haka.
Kuma ko da wannan ya bashi ba zai irin nuna zaƙewa kawai bare, ko kuma ya nuna ma irin kamar Maita su kuwa wasansa akan abu misali haka, ko da ke kalmar maita ba ta dace a nan gurin ba, lakin dai mutum ba zai nuna kwaɗayinsa akan abu ba.
Zaƙewa cewa dama yana buƙata ba. Eh, abin da Bahaushe ke cewa ya nuna maitarsa a fili.
To shi ya da wannan kafin daula, ya da wannan bayan daula, saboda ga sana'a sama da yake ita ce tuƙa igiya.
Wannan hali ne mai kyau. Mm.
Iya da sana'a, saboda karatun da yake bayarwa da jihadin da yake da daula da yake tafi da ita, ba ruwansa da ɗaukan albashinta.
Mm. Mm.
Kuma mun samu wannan, mun samu inda mun samu a cikin littafansa inda lallai baya karɓar albashi.
Mm. Na'am. Allah sarki.
Ba ma baya karɓa ba, nasiha da wasiya ma yawa Sultan Bello lokacin da ya sallama masa ya riƙe ɗayan ɓangare na daula ɗin.
Mm. Ɗansa. Mm.
Ta ka guji in dai kai kana so ka zama to mutum kammalalle, to ka guji ma duk abin da za a yanke maka da gidan baitul mali a baka shi. Da sunan kai na wani kamar mas'uli akan wannan ƙasa ɗin, wani ma'aikaci, wani mai aiki, to ko akan wannan ko da wata sunan wannan, in dai kana son zaka ta kai koli, to ko an yanke wani abu daga baitul mali aka baka da karɓa.
Allahu akbar. Mm. Na'am.
Ka zama to kana da wata hanyar shiga daban.
Mutum aƙalla bai dogara da na baitul mali ba.
To sai mu ɗauka wannan sakafar da Bature ya kawo mana ta cewa karatu da karantarwa ana karɓan albashi a kansu. Da wannan littattafan da Shehu ya wallafa, da wannan aikin jihadi da suka yi a fannin ilimi, da sun ce sai an biya su,
Mm. Eh, ƙwarai kuwa.
da ya gani da abin ya zama to ana yi saboda a biya mutum ne,
Mm.
da wannan ilimin zai riske mu yau, wannan gyara ɗin burbushinsa zai riske mu yau.
Ina kuwa. Ina. Ai gata malam, nafsu magana da kuka yi a wancan zaman namu da ya gabata kenan, na cewa ilimin da ake neman sa saboda ƙashin kai, yauwa, yauwa, li zatihi.
Haka falsafar ta kansa li zatihi, kuma akwai ilimin da yake li ghairihi.
Wannan talilin ya yi kyau ƙwarai, gaskiya ne.
Wancan ilimin sana'a ne, ko gane?
Mm. Wancan kwashi, wannan kwashi ne tarbiyyarka, shine tsirarka duniyarka da lahirarka, shine kamalarka.
Amma wannan shine karuwarka, shine kamalarka. Kammala ce zatiya, ba wanda yake kin kamalarsa. Kamar misali wani ya kasa fahimtar kamalar zatiya, kamar yaro ne lokacin da yake girma, yake tashi yake tasowa ɗin nan, gani ka duk marhala ta girma da ya kai to ya cika kamala ta wannan marhala din, har fata yake da wuri da wuri ya girma.
Mm. Haka. Mm. Eh.
In za ka samu yaro mai ƙuruciya ka tambaye shekarar ka nawa, in shekarar 17 ne sai ci 20.
Haka. Mm. Eh. Yauwa ƙwarai, shi so ki fa a ce ya wuce nan.
Yawa ce ya girma kawai, ya cika, yawa ya kammala.
Haka.
Kada ka rena min wayo, kada ka ɗauka ni ƙarami ne, ko ba haka ba?
Eh, haka.
Amma wani ya rena wani sai ya ga ya ce kai yanzu ƙanin ƙanina ne,
Mm. Ƙwarai kuwa. Wato kaga iya yana hankoron kamala ne.
baka ma kai ba. Yawa yana ga cewa tunda shi a shekarunsa ya yi gaba to shi ya kammala ne, kai tukunna baka iso wannan martaba ta ba tukunna, mahalli da nake so shi ba.
Kamala tana haka. Mm.
Haka kamala ce zatiya, mutum yakan neme ta saboda yana ganin ta kamala ne.
Mm.
Hakan nan sani, hakan nan ilimi kamala ce zatiya.
Mm. Mm.
Mutum za ka gani cewa ya fi so a ce ya sani da akan ce bai sani ba. Misali za ga mutane suna faɗa a kasuwa ko akan hanya, sai ga mutum ya tsaya yana ba shi zai tafi ba, zai tafi wata sana'a ko wani abu, sai ya tsaya, sai ya ga wannan rigima da ake yi.
Mm. Mm.
Da za ka tsaya da wani mutum ka tambaye shi ka ce me kai wacce karuwa za ka yi da wannan gulmar da kake yi, wannan tsayuwar da za ka ce ka ga cewa me yake faruwa, me za ka karu da shi?
Mm. Mm. Mm.
Zai ce maka ina son in san me yake faruwa.
Eh, ko da ko mai wasa da maciji ya gani.
Kuma menene shi iya so ya tsaya ya ga cewa me ake yi. Sai ce to me za ka karu da shi?
Mm.
Sai ce to ai ya kasance na sani me ya faru ya fi da a ce ban sani ba.
Eh. Eh.
Shi kansa sanin ne yake gani wata karuwa ce a gare shi, wata kamala ce.
Mm. Haka. An ce ya ishi ilimi girman abin alfahari, ya ishe shi daraja, ya ishi ilimi daraja da ya kasance har wanda ba ma'abocinsa ba yana alfahari da shi, iya jin cewa shi ma an nasabta shi da shi, iya jin cewa eh lalle nasa ne.
Yana ƙaunarsa, yana son sa, yana alfahari da shi. Yawa. To mun kawo wannan nahiya. Sannan muka cewa asasan ma shi gyara, in aka ce ka zo ka yi islah, akwai wanda suke rarraba gyara kashi a duniyar mu ta yanzu ta tunanin madda, da yake tunani na maddi shi ya mamaye duniyar yau, shi ya mamaye ƙwaƙwalen mutane na yau.
Mm. Mm.
Suna ga duk wata kamala ita ce kamala ta madda, wato kamala ta arzikin duniya, kamala ta shuhurar duniya, kamala ta makamin duniya, wani duk abu ne maddi.
Mm.
Mutane suna gani kuma wasu ma wahami ne ma, wani ma ba maddi ba ne ba, kamar irin su shuhura da shauransu, ka shahara da shauransu irin ko kuma a dinga nuna ka da yatsa.
Mm. Haka. Mm. Iyyazu billah.
Suna ga cewa a Da yake su komai ba sai da sai abin da za a iya jarraba shi, abin da za a iya taɓa shi. Wannan duniya ta madi ta yau, suna ga kamala in ana so a gyara al'umma ko ana so a gyara wata ƙasa, to su suna ga cewa kamata a gyara tattalin arzikin wannan ƙasar ne.
Haka.
Suna ga tattalin arziki shine asalin ɓaci da ci baya, gyara shi kuma shine asalin ci gaba da wayewa.
Da farko. Iya nan.
Iya nan kawai. Akwai wanda suke ganin wannan. To wanda suka ɗan fi su dama dama su kuma, wanda suka fi su ɗan dama dama, tuntun an ce tattalin arziki ana nufin har ilimin sana'a, har ilimin sana'antu da shauransu da ƙira da waye, kamata ƙasa ta ci gaba ta wannan fanni ɗin.
Haka. Haka. Haka.
Akwai wanda suke kishiyar wannan, suna ga cewa a bar mutum, a ba mutum 'yancin kansa ya yi abin da yake so, kada a ƙayyade shi da wani addini ko da wata al'ada. Ka gane, a bar shi da sha'awarsa, a bar shi da buƙatar ransa.
Haka. Sake.
Yauwa, to wannan shine ci gaba. Wannan gyaran ya kamata a yi, a ba mutum 'yancin kansa ya yi abin da ya ga dama, middin ba zai cutar da wani ba.
Su ma dai sai a ce zalika mablaghuhum min al-ilm.
Min al-ilm. Akwai wanda suke ganin wannan. Akwai wanda suke ganin a'a, kamata ya a gara halayen mutane ne, akhlaq. Wannan wanda suke da fannin addini kenan su kuma. Wanda suke ganin a'a, kamata a gyara halayen mutane ne. To wanda suka ɗara wa'ancan da wa'annan gaba ɗaya su ne wanda suke ganin kamata ya a gyara tunanin mutum ne.
Na'am. Yadda ɗan adam yake tunani, a saita tunaninsa.
Yanda yake tunani ne, a sai da tunaninsa, wannan shine gyara. Saboda tattalin arzikin shi yake yinsa, yancin kai ɗin shi ya san iyakarsa, adalcin shi ya san ya kamata ya wanzu.
Wato gina tunani.
Amma shi akan kansa tunaninsa in ba a gyara yake ba, to ba zai iya gyara halinsa ba, balantana ya gyara mu'amalarsa, balantana ya gyara areas da yake a cikinta.
Kuma ko da ya mallaki waɗansu abubuwan, bai san ya zai tasarrufi da su ta hanyar da ta kamata ba.
To haka gyara a wajen Shehu da wajen musulmi, za mu fara daga wajen annabawa ma kenan.
Kamar san'anta mutum ne.
A gane, shi ne gina mutum.
In ka gina mutum, shi sai ya gina muhallinsa ko ya gina al'ummarsa.
Yau ka gina mutum, sai ya gina komi nasa, ya gina mu'amalarsa, ya gina al'ummarsa. Shi yasa ake cewa al'umma ba wani abu ne ba sai wannan mutane ɗaiɗaiku ɗin nan. In ka ce za ka gyara al'umma, wannan istilahan kamar kana abin da ke ce majazan ne, majazan da ke ce za ka gyara al'umma. Ba gyara al'umma ke ba, za ka gyara mutum ne ɗaya.
Na gaskiya ba.
Wannan ɗaiɗaikun su ne al'umma in suka haɗu. To wannan ɗaiɗaikun, wannan mutum ɗin in ka gyara shi, in ya gyaru shi ne ka gyara al'umma. Gyara wannan mutumin ɗaya ɗin kuwa, da ke shi mutum yana motsi da raɗin kansa ne, da ikhtiyarin kansa yake aikin da yake yi. Dole ya zama to wannan aikin da zai yi da raɗin kansa ɗin, to wannan gyaran ya zama to daga cikin ransa ne, daga cikin zuciyarsa ne.
Na'am. Shi a ƙashin kansa.
Shi akan ƙashin kansa ne zai gyaru ɗin, sannan sai aikinsa ya gyaru. Amma za ka iya sa doka ka ce kada mutane kar su yi kaza su kuma su yi kaza, zai iya zuwa haka, zai iya zuwa haka ɗin. Amma duk lokacin da ya ga wannan dokar ba ta kama shi ba, to zai abin da ransa yake so ne.
Saboda ba gamsuwa yayi ba.
Ba shi ne ya gamsu ba dama, dole ce ta hana shi. Ko ba haka ba? Shi sa to ga gyarawa shine a gyara wannan tunani ɗin.
Haka, amma shi wanda ya gamsu zai bi komai yadda ya kamata.
Babban aikin da Shehu ya mana,
Na'am.
Allah shi ji kanshi, Allah shi masa rahma,
Allah ya gafarta masa. Allah ya ƙara ɗaukar darajarsa.
gyara tunani da ya yi na wannan ƙauyen muhallinmu. Tunda Shehu Sultan Bello yake, mu a ƙauye muke, a gefe muke, a gefen birni muke, ba cikin birni muke ba.
Gyara tunanin mutanen yankin.
Gyara tunanin mutanen wannan yanki da ya yi, wannan shine gyaran da ya yi. Ba wai kawai ya yi jihadi, ya je ya kashe wasu maguza ko kuma wasu wanda suka saba da shi, ko kuma ya ɗaura wasu kan mulki, ko ya yi duk wannan ba shine asasin gyara da ya yi ba.
Duk wannan. Ahsant.
Wannan lawazimin gyaran ne.
Canza tunanin mutane.
Yawa, lawazimin gyara ne, ba gyara ba ne ba.
Haka ne.
Lawaziminsa ne. Asalin ba ku yi magana a kansa ba. Asalin shine gyara tunanin mutane da yi ta hanyar koyarwa da tarbiyya.
Na'am. In an ce lawazim ɗinsu, ana nufin cewa abin da yawa ta sanadiyar
Abin da zai biyo baya ne, abin da suke kiransa ko a turanci kuna wannan in kafinta yana zartar katako, by project kuke ce masa ko me?
katako. Wannan furnitures.
Garin da yake zuba by project kuke cewa ko me?
Haka.
To haka wannan da yake zubawa shine wannan lawazimin yanka wannan katakon ne, ba shine asalin hadafin yanka katakon ba. Za a samu wannan burbudin na katako din baya, amma ba shine asali ba.
Mm.
Ko kuma kawo misali da sulfe misali ko?
Haka. Mm.
To wannan kafa daula da jihadi da duk abin da ya shafi lawazimin gyara ne, ba shine gyaran ba. Gyaran an gyara tunaninsu ne, gyaran an maido su kan tafarkin Allah ne, gyaran sun zama da kansu da raɗin kansu suna yin abu na kirki, suna yin abu mai kyau. Sai wani wanda yake da wata maslaha mara kyau, shi kuma sai ga wannan a wajen shi saddu ne a maslaharsa, sai ce to dole ba za a yi wannan ba.
Mm. Na'am.
Ka gane?
Haka.
To shi ko mai gyara tunda ya riga ya yi imani da gyara din, ya yi imani ya gyara kansa, to ba za ka hana shi aikin wannan ba.
Mm. Mm.
In ka ce ko za ka hana shi, to nan ne za ku yi arangama.
Haka.
Ko ba haka ne ba?
Haka.
Ni na ce zan yi sallah, ni na ce zan yi azumi, ni na yadda na yi imani da Ubangiji, zan yi duk wannan ayyuka din.
Mm.
Sai ka ce ka zo ka ce ba zan yi ba. Musamman ma da yake wannan ayyuka din zati ne, aiki da nake ba na cutar da wanda su asu.
Mm.
Na'am, ba na ƙara, zan ƙari wani ma kai ba na cutarwa ba kaɗai ba ne ba, ƙarar wani ma wani zan yi. Sai da ni akan kaina na nazamci adalci akan kaina, to zan ɗabbaka wannan adalci din a kewaye na a kowa. To haka kenan za a yi fatan alheri daga wurina, amma ba za a yi tsammanin sharri daga wurina ba, sai da ni na gyara kaina.
Mm. Haka. Haka.
To wannan shine asalin gyara, shine asalin mashru islahi na Shehu Usman Dan Fodiyo.
Mm.
To kuma muka ce faqidu shay la yu'ti, wanda ba shi da abu baya bayar da shi. Sai muka fara ganin wannan gyaran a kansa. Ka san cewa duk ɓaci ya zo a cikin riwa, duk wani ɓaci uwarsa da ubangijin duk wani ɓaci, in wani istilahin yayi a Hausa, tushen duk wani ɓaci, asasin duk wani ɓaci shine son duniya.
Tushensa.
Hubbud duniya asasu kullu fitnatin,
Rasu kulli katiya.
ko kuma ra'asu kullu khati'atin a riwaya.
Kulli. Mm.
Ko ba shi da son duniya, zuciyarka ta yi ta'alluki da wannan masail na duniya itibari wanda suke ba su da haƙiƙa. Kawai yarjejeniya ne tsakanin mutane, a ce wannan abin iya da kima, mutane ne suka masa kimar, ba wai shi akan kansa iya da kima ba ne ba. Kamar yanzu mun muwa wannan kuɗi ɗin kima a wurin mu, muna ganin sa iya da kima, amma a wurin mu ne wannan kuɗin yana fita daga area ƙasar da ake da wannan itibari a kansa, zai zama takarda ce mai zane kawai, ba shi da wani itibari.
Shi kenan. Mai rubutu kawai.
Wannan kima ɗin mu muka yi ta, ba haƙiƙa ba ce ba. Wannan shine itibar. To duk wani makami da kake da shi a duniya itibari ne, mulkiya itibariya ce, zaujiya itibariya ce, ko ba haka ne ba, ba ta da asali.
Mm.
To wannan shine gyara. Sai da aka tarkizin duk wanda za su yi magana kan tarihin Shehu kamata a ce akan wannan ne. Shine gyaran da aka yi, kuma wannan ne da ya ɓaci
Mm.
duk malzum ɗinsa shi ma sai tafi. Dama shi allazim in ya tafi to malzum ɗinsa zai tafi, ko ba haka dai ba?
Mm. Haka.
Ha, shine wuta an ta tafi, ta mutu, haka zafi babu shi, hayaki babu shi.
Mm. Shikenan.
Shi wannan hayaki da zafi lazimin wuta ne, in tana nan ne yana nan, amma in ba ta nan shi kenan.
Ya kau. Mm. Wai ɗaki baya tashi ya bar ragaya ko me?
Shi ne. So za mu koma kan wannan. Mun yi ishara ga tsawon iliminsa. Akwai wata matsala da shi Sultan Muhammad Bello bayan ya gama magana kan haifuwar Shehu da shauransu, a nan cikin littafi din, saboda tartibin littafin ya kawo magana kan ƙabilarsu.
Mm.
Kan ƙabilarsu.
Na'am.
Na'am, na mun ce duk wani ɗabi'a da za a ganta a wasu mutane, duk wata ɗabi'a da za a ganta da falsafar kawo da abu ɗin, duk wata ɗabi'a da za a ganta a mutane aikin magabatansu ne,
Mm. Wato tasirin ta ne.
tasirin magabatansu ne. In ɗabi'a mai kyau suke da ita, to za a ga na gaba ha ɗabi'a na kyau, in kuma mara kyau ne ma haka. Sannan har muka kawo wannan misalin da muke cewa duk wani abu da za ka gani na halaye a yau dalilin magabatanmu ne. Kuma mu ma in muna son wanda za su zo nan gaba, generation namu zuwa nan gaba, in muna so mu gadar masa, in yi masa ya zama wani generation mai kyau, to ya taƙaita ne kuma ya tsaya akan ayyukan da mu za mu yanzu.
Mm.
Wato abin da za mu gadar mu yanzu shine zai riske wa'ancan su gyaru.
Na'am. Mm.
To haka a nan gurin shine zaka iya kawo maganar kabila ka, zaka iya kawo maganar asalinka, saboda abin da suka yi shi zai zamanto. Mun ce kabilar su, musamman wannan ashira tasu din, ɓangaren su na Toran Kawo kuma Tor Daɓe, Ya faɗa mana cewa daga ina suka yi hijira, cewa daga Futa Toro suka yi hijira a ƙarni na 15 da jagorancin kakansa Chokolo, ka gane ko, na 13 nan. Sai dai ya kawo shi kansa a cikin littafinsa, ya kawo dalilin hijirarsu, ya kawo cewa wani yaƙi ne, wani kaza ne, an kawo dalilai daban-daban. Ƙarshe dai abin da yake cewa shine asalin wannan asalin su, in ina so yin magana kan asali ne, saboda a ɗabi'ar saƙafa ta Larabci da ƴan ana so a yi magana kan asalin mutum. A saƙafar ma wannan ma ta shigo, a saƙafar ƙasa Hausa ma ta shigo. Za ga Bahaushe shi ya ce shi asalinsa ba Jidda ne, Fulatani ce shi asalinsa Uqba ibn Nafi ne, Barbare ce asalinsa shi daga Himyar yake, shi ma Bayarabe ce asalinsa daga kaza Larabawa suke yake.
Haka.
An ta irin wannan cewa kowa ce asalinsa da kaza, asalinsa da kaza. Akwai wanda ba su damu cewa asalinsa daga ina ba ne ba, amma wannan sakafa din ta ce asali na din ta shigo cikin sakafa ta Hausa.
Na'am.
To kuma ƙasar Tukurur da yawa daga cikin mutanen, to ta'asirin musulunci ma ya kawo shi ma wannan, saboda musulunci a wani jamba tasa ya ba wani ihtirami da wani da tsatso na musamman, misali kamar tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya bashi wannan muhimmanci din, kuma wannan tsatson yana buƙatar mutum ya kaddace kakanninsa da sauran, saboda tsatson ya zama to muttasili.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To
Sannan kuma ga waɗansu abubuwan da suke ɗoruwa a kansa, suke tarattubi a kansa na fikihu.
akwai tarattubi, akwai abubuwa shar'i da suke tarattubi akan wannan, kamar daga wannan tsatson yake nan manzon Allah misali, na haramtar sadaka da haramtar da zakkar wanda take ba daga wannan tsatson ba misali.
Kamar alal misali idan ya san cewa shi daga wannan tsatson manzon Allah yake, misali ba zai ci sadaka ba, bai iya da sauran. Na'am. Na'am.
To haka akwai, sannan akwai wani abu da ya fi wannan ustazu, wanda zai kawo tasiri da gaske akan iddi'a'in cewa kowace shi balarabe ne.
Na'am. Na'am.
Sai da a cikin musulunci ɗaya daga cikin imtiyazin da muke da shi a cikin duka firak na musulmi din daga baɗinsu, madrasai duka wani makaranta guda biyu manya da ake da su, mabiya Ahlul Bait da mabiya makarantar sunna, za a ga ana cewa ita khilafar musulmi ko kuma jagorantar musulmi bata dace ba sai a wanda yake misali ba ƙureshi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan jagoranta ɗin ta musulmi bai kamata ta fita daga cikin Ƙureshawa ba.
Jagoranci. Ƙuraishawa ba.
Wannan a cikin ilmul kalam ya kawo matsala da yawan gaske. Ya kawo matsala saboda in aka ce za a taƙaita a wannan tsotson ne kawai, jagorancin musulmi zai taƙaita wannan tsotson ne yanda ya zo a riwayoyi da daman gaske.
Haka.
To haka kenan ba kowa ba ne ya kamata ya zo da ƙirji ce shi zai jagoranci a sha'anin musulmi ba, sai wannan.
Haka. Haka.
To kuma za a samu lalle an samu wasu wanda suke ba su da alaƙa da tsotson kuma sun jagoranci sha'anin musulmi din, daular Umawiyya ko kuma daular gwara ma daular Abbasiyya misali, ko kuma daular Usmaniyya ko kuma daular Tawa'if, gashi nan dai.
Na'am.
To tarihi a aiwace an samu akasin wannan riwayoyi din. To shine ya kawo kace na ce a cikin ilmul kalam, wannan su ce sharaɗi ne dole, wannan su ce ba sharaɗi ne dole ba da shauransu. To wannan sai ya shigo, wannan sakafa din ta shigo cikin duk wanda suka karɓi musulunci suka shiga cikin musulunci sai ya shigo ciki. Kaga wanda suka samu sun gaji wannan jagoranci din dole su yi ƙoƙari su ga suna da alaka da wannan, sai da kada a kawo musu iskali, yawa ka a kawo iskali akan jagoranci na shari'i.
Aha. Ya zamanto ta saboda kada ya zamanto rashin shari'a.
Wasu kuma suka ce a shi wannan sharaɗin tunda dai mun ga a tarihi wasu musulmi sun yi kuma su ba daga wannan gidan suke ba, to la ba'asa.
Na'am.
Wannan zai iya baka wani ɗan haske akan cewa me yasa kowa ya tashi sai ce shi balarabe ne.
Haske. Haka.
Kuma ko da ba shi da wani tushe na asali akan wannan magana ɗin.
Da biyu. Haka ne.
Ka gane, wani cikakana ya ce, wani ya ce kaza, wani ya ce na yi mafarki, wani ya ce kaza. Ka gane?
Haka.
Amma alhaq wal insaf, da babu wannan sakafa ta musulunci din, kana ga wannan da'awa din za ta shigo?
Lallai ko da ta shigo ba ta zamanto ta an ba ta muhimmanci haka ba. Da wuya ma.
Yanda a yanzu haka in ka lura ba ta da muhimmanci. Sai dai saboda shigowa wata kuma sabuwar sakafa ta sabon ta sabuwar wata mazhaba din, zaka kuma an koma kuma ana wannan, an koma kuma ana wannan da'awa din
Haka.
again, kuma an dawo kuma daga sabuwa ana koma kan wannan ma'ana din. To shine sai shine ya kawo maganar asalin, sai magana akan asalin Fulani.
Na'am.
Sai ka ce gaskiya akwai ra'ayi daban-daban. Ya ce to amma abin da nake so in tarkizi da shi, kabilar Shehu kenan.
Wato ƙabilar Shehu kenan. Na'am.
Yake abin da so in yi tarkizi a kansa har yau kuma har gobe shine jama'a ku sani cewa mu illa da muke da ita cewa ta rashin rubutun nan da na faɗa can baya,
Haka. Tun farko ake ta kokawa da shi.
yau da ake ta kuka da shi, wannan shine ya hana mu san asalin wannan kabila ɗin.
Saboda ba a kiyaye shi bisa ƙa'idar rubutu ba.
Ba a kiyaye shi ba.
Alal misali da a ce ana ƙayyadewa ya zama ana rubutawa.
Kuma shar'an da aqlan in ana so a tabbatar da nasaba lalle sai a rubuce.
Da abubuwa su ɓata ba. Ba kawai da baki ba.
Da baki ai kuma ha ka buɗe ƙofar, ka buɗe abu da babu linzami kenan. Makami mara linzami ka buɗe.
Amma misali a ce kakan wannan, a ce kakansa na 10 ya rubuta, ya gadarwa kakansa na tara, shi ma ya gadarwa na takwas, ya gadarwa na bakwai.
Ka gani? Na bakwai. To za a samu mustanadi shar'an isbatin wannan iya ga wannan abu.
Haka nan, haka nan zai zo har kansa.
Don wata hadda da wani an ce na ce wannan, so da kowa zai iya zuwa ya ce na ce, ka isa ka ce masa ba haka ba, babu wannan.
Duk ba ta.
To ala kulli halin wannan matsala din ta wani ɓangaren ta da muhimmanci, wani lokacin ba ta da muhimmanci, amma tunda dai sultan ya kawo ta mu za mu yi bi haka nan mururan mu wuce ta.
Na'am. To kafin mu shiga, ina kamar lokacin hutunmu gashi nan ya karatu.
To
Ina ga za mu dasa aya a nan.
insha Allah,
Idan mun dawo daga hutun rabin lokaci sai mu ɗora daga nan inda muka tsaya kamar zai fi.
insha Allah.
To 'yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, nan muka kawo zuwa hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo insha Allah za mu ɗora daga gun da muka tsaya. To 'yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, muna muku barka da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci da muka je. Insha Allah za mu ɗora daga gun da muka tsaya. Allah shiga fata malam, sai mu ɗora daga nan inda muka tsaya ko?
Na'am. To shine sai an yi rubutu da yawa akan wannan magana din. Na ga har mutanen Sudan wani dakta ne ma kusan zan iya cewa ba bai karantar da ni ba, amma ya taimaka min wajen bani wasu littattafai da yi da shauransu haka.
Na'am.
Har shi yake min ta'akid da Allah an kaji haka binciken ka da yake yi, tunda ina da bincike a lokacin akan shehu, tarihin shehu, littattafan da shehu ya wallafa da shauransu.
Na'am.
Shi sai ce da Allah ni ina da buƙata a wurin haƙwa ɗaya ɓangaren asalin ƙabilar shehun nan, da Allah in kana da wani bincike kuma binciken ka ya riski wani abu, da Allah ka kawo mun.
Haka.
To sai na ɗan yi murmushi da kawai haka sai na rabu da shi, sai na tafiya ta.
Allah sarki.
To kaga wasu su kawai su wannan janibin iya da wani muhimmanci na musamman a wurin su.
Eh, iya da muhimmanci a wajensu.
Ni na san me ya sa ya faɗi haka, ya sa a ce shi wannan shehun ɗan ɓangaren sa ne.
Allah sarki.
Yawa shi balarabe ne, saboda haka ya sa a tabbatar masa cewa lallai shehu wanda ya wannan babban gyara din, wannan abun alfahari din, to kamata ya gaske a ce daga mu yake.
Allah sarki. Allah sarki.
Amma haka dai na tafassar abin ne, bai ce ma haka da bakinsa ba.
Eh, haka aka fahimta. Haka.
Sai yake cewa mushkilat adam at-tadwin min afrad al-qabila hawla tarihihim fi az-zaman al-mutaqaddim an tawajudihim fi ard as-Sudan al-awsat.
Na'am.
Yace hadhihi yani wannan ita ce mushkila babba. Muka zama magana kan nasaba, ba mu da abu rubutacce,
Kuma kaga in babu abu rubutacce ba da za a tabbatar da shi.
ba mu da shi. Yawwa, ce wannan shine sababi na farko.
Na'am.
Sababi na farko, saboda haka ba za mu iya ginawa akan wannan riwaya shafawiya din ba, riwaya baki da ake wannan ɗaya.
Haka. Na'am.
Yace sannan bambancin da suke da shi a jikinsu, bambancin shakali nasu, shi ma ya kawo mana matsala.
Haka.
Sai da in muka ce daga wa'annan suke, sai mu ga jikin nasu, yanayin jikinsu bai kama da mu ce daga asalin wa'annan suke ba.
Yanayin. Na'am.
Yawa, sai dai mu ce su ma zuwa suka yi nan din, amma wannan jikinsu ba iya nuna ce. Wani ma ba Misiri da ya tashi ma ya tsallake rijiya ta ba, zan iya cewa kawai aka yi ta ga ai shakalin su gaba ɗaya ma ba ca daga kwata-kwata ma area Afirka suke, daga wajen Afirka ma suka tafi. To ala kulli halin, sannan kuma wata ɗabi'a da suke da ta, duk inda suka zauna ba sa yarda su yi biyayya ga sarautar wannan wuri ɗin.
Haka.
To kamar sukan gina wani ɗabi'a, sukan gina wani zama nasu na sai gina wata sarauta tasu, ko sun zo muhalli ba sa yarda su zamanto ƙasan Sarauta wannan mahalli, sai dai ko su zama sarakuna wannan wurin a su misali.
Na'am. Yanzu za ta mana ga masu wanda ke da nazariyar cewa sai dai ya zamanto a ce daga wajen Afirka suke. Idan magana sa ta zama tana da ƙarfi, tunda alal misali idan mutum ya duba aksarin Fulani zai ga cewa kamar suna da ɗan rinjaye wajen launin farar fata fiye da baƙa.
To ai kuma wannan ba zai zama ta hujja ba, Malam Ahmad, saboda ga Barbarawa,
Na'am. Haka.
mutanen Morocco da mutanen Algeria jajaye ne, ko ba haka ba?
Haka, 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 ƙwarai kuwa.
Inda magana inda za ka ɗauki wannan jaɗin ko wannan tsawon hanci ɗin ko wannan tarewar fuska ɗin ko wani waye ko kala.
Haka. A ina nufin Afirka da ma'anan yammacin Afirka misali tunda.
Yawa. To haka duk wannan Barbar kowa iya da qat'ul cewa su 'yan asalin wannan wurin da suke.
Na'am.
Asalin Barbar wanda suke su ne ahalin Morocco na asali.
Na'am. Haka.
Wannan 'yan wannan yankin ne. Haka kuma aka gansu.
Haka.
Kuma kowa ya san Kartaja, kowa ya san mulkinsu da suke da shi a wannan wajen.
Na'am.
Har zuwa musulunci da ya same su a nan wurin ya same su.
Na'am.
Har ma ake ɗaukan matan su ƙwara-ƙwara akan cewa kamar suna da ɗan kyau ko kama da haka.
Na'am.
Wannan abun ba za iya zai zamanto wani hujja ko haddal fasl ba.
Hujja.
Tunda ma musamman duk abin da harshen baki ta riwaya ta shafawiyya.
Na'am. Ahsantum.
To ala kulli halin mun san cewa dai suna da su ɗabi'u, kamar suna da ɗabi'ar kiwo a asalinsu. Ko ga da hagan suna noma ba ita ce wannan ɗabi'ar su ta asali ba.
Na'am. Sun kiwo shi nasu.
Yawa, kiwo shi ɗabi'ar su ta asali. Sai da in sun bar wannan ne sun zauna.
Na'am.
Wannan min nahiyar nan. To akwai maganganu da yawan gaske, kamar ta wata magana da ake rawaito a nan, ake cewa su asalinsu daga wata ƙabila da ake ce mata, ko kuma daga Uqba bin Nafi. Kafin mu je wannan, za mu zo kan cewa su suna kiran kansu Fulbe. Hausa suna kiran su Fulani.
Haka.
Laraba suna kiran su Fallata.
Haka.
Shine wani mai rubuci mai suna Deboy, amma irin bature ne, sai kace su asalinsu daga wannan Barbar din suke.
Na'am.
Asalinsu daga wannan ƙabilun Maghrib din, ƙabilun Morocco da muka faɗa yanzu Barbar.
Haka.
Asalinsu daga nan suke saboda suna da kamanni. Kaga ya ɗauki qiyasul da muke ce masa qiyasul masal.
Na'am.
Sai da wannan yayi kama da wannan, to ina ga daga shi yake.
Duk tare suke.
Wannan zai zama hujja ba.
Na'am.
Akwai da yawa wanda suke kamanni da juna, kamanni ba zai tabbatar da iya kusantarwa, amma bai tabbatar cewa wani wani ba ne ba.
Na'am.
Okay? Yake cewa suka je suka zauna a ɓangaren Senegal, sannan kuma daga nan wani yaƙi ya koro su suka tafi ɓangaren Andalus, suka shiga Espanya ta yau kenan.
Na'am. Spain.
Wasu suka dawo, wasu suka ci gaba da aikin noma, suka bar kiwo da suke yi. Wani shi a daga Misra, asalinsu daga cikin wasu ƙabilun da suke zaune a Misra ne.
Na'am.
Ƙabilu na can baya na Misra na asali na Misra, Akbat da shauransu da suke zaune da a Misra a can baya sama da shekara 2000. Akwai ƙabilu daban-daban. Misra ba ƙabila ɗaya ce ta haɗa ta a wancan ma lokacin, balantana ma yanzu. Yanzu da yake sun haɗu da su da mutanen Iskandar, da su da Larabawa, da su da mutanen Aswan, wanda ke mutanen Nubawa kenan, mutanen Afirka.
Na'am. Haka. Na'am.
Wannan wani ra'ayi ne. Yace suka zo suka nan suka zo nan ƙasar Hausa, suka yi auratayya da Hausawa, suka zama da yan wannan mahalli ɗin kenan.
Na'am.
Ila akhiri. Wani kuma yana cewa su haɗin gambiza ne tsakanin wasu Laraba da wasu ƙabila da suke a nan fannin Mali.
Na'am. Na'am.
To ala kulli halin akwai akwal daban-daban.
Akwai dai akwal.
Ka gane, wani ma yana cewa su sun haɗu da kamar ƙabila ta Wolf, ƙabilar Wolf wanda suke a nan Senegal ko Mali ta yau kenan.
Na'am.
Wannan ƙabilar ta Wolf ɗin, ko kuma wani ma ce a da ƙabilar Serer, ƙabilar Serer wanda suke nan, su sun haɗu da ƙabilar Serer ne. Shine suka samu suka yi aure ta tsakanin, sai aka samu wannan al'umma ɗin ta yanzu ila akhiri.
Na'am.
Shi kuma Junaidu, wanda kowa san Waziru Junaidu, wanda ke da wazirin Sokoto ne a shekarar 1948, shi ma ya kawo magana cewa su wa'annan Torankawa ba sauran duk ba duk sauran Fulani ke so ce ba, sai wancan ɓangaren wannan tsotson na Torankawa.
Haka.
Ya cewa shi yana ganin suna daga cikin zuriyar Ibrahim ibn Ishaq alaihi salam.
Na'am.
To ba kamar cewa daga ina ɗauko wannan magana, amma shi a ra'ayinsa yana gan su daga zuriyar Annabi Ibrahim dan Ishaq suke, wanda suka yi hijira daga wajen Falastina suka shigo Misra.
Maganar Na'am. Na'am.
Daga Misra kuma suka tambata suka yi ɓangaren inda muke a yau kenan.
Na'am.
Sai yake cewa khususan annahu haythu abarat hadhihi aljama'at ba'da muqadaratiha Falastin ila shamal Afriqiya, saboda nan ne ɓangaren wannan Barbar din kenan, nan ɓangaren Morocco.
Na'am.
Hatta Futa Toro, har suka je ɓangaren Futa Toro inda Futa Toro take a yau. Thumma istaqarru hunaka wa wazdada adaduhum hatta atanaqu din islam, har suka shiga musulunci. Yace wa ma'a ta'addud al-ara fa inna al-fulani yarawna anna aslahum min sulalati Uqba ibn Nafi'. Shi amma duk da wannan ra'ayi daban-daban da ake da su, ce wasu ɓangaren su suna cewa su jikannin ko kuma 'ya'yan Uqba ibn Nafi', wannan mutumin da aka turo shi tun lokacin bidayar da daular, ko kuma za a ce wani hayatin daular Umayya, aka turo shi je fatun ɓangaren Barbar a nan Morocco din da shauransu.
Na'am. Na'am.
Su suna ga cewa su daga wannan fannin suke din. Shi kuma Abdullahi Gwandu, shine Abdullahi warjaha Sheikh Abdullahi ibn Fudi kenan, Abdullahi Gwandu kenan. Shi kuma Abdullahi Gwandu ya rubutu yana cewa yana ganin cewa kamar yadda ya zo a cikin littafin Tazyinul Waraqat, littafin da ya rubuta akan Tazyinul Waraqat akan tarihi, kamar ma wanda waƙe aka yi shi da waƙe yi littafin waƙe ne, amma ya rubuta tarihin sa ne da turan da tarihin yayansa da tarihin daular su da tarihin kabilar su da shauransu.
Na'am. Na'am. Allah sarki to.
A wata kasida da yake kamar koke ko kuma yake ambatar kawunsa, ana ce masa Muhammad Sambo, yake kawunsa da yadda ya rasu, shine wanda a larabci ake ce masa rasa, kamar ka zo ka yi wani kuka na musamman ko kuma ka nuna wani takaici na musamman akan rasuwa wani ko jaji akan rasuwa, za mu ce jaji kenan a Hausa, jaji an ce masa rasa.
Rerawa. Na'am. Na'am. Wanda ya rasu yaƙin. Allah sarki. Wani takaici, wani jaje. Haka.
Wannan ya wata kasida da yake wannan rasa'in wannan kawun nasa dan uwan uwarsa da ya rasu, da yayi malamin sa ne ya karatu a wurinsa, ya ɗauki karatu a wurinsa.
Na'am. Allah sarki. Allah sarki.
Shine a cikin diwaninsa na shi'iri ya zo cewa Banu Toro ikhwanul fallatiyin ikhwatan, ji su Toronkawa ƴaƴan ikhwanul fallat, ƴan uwan Fulani ne, ba su ne asalin Fulani, su ƴan uwa ne ga Fulani kamar a gani ikhwatul li arab, su ƴan uwa ne na Larabawa kuma suna da ƴan uwantaka da Larabawa.
Allah sarki. To. Haka.
Amin Rumin bin Isa tafarra'u, sai ce su daga mai suna Rum ɗan Isa, daga nan aka samu su. Kaga in ka ce ƴan uwan Larabawa ne kuma ka ce Rum, ta shi Rum ba Balarabe ba ne, shi ba Ibre ne.
Yawwa.
Rum ibn Isa shi ba Ibre ne. Haka kamar dai za a koma kan magana ce su jikannin Annabi Ibrahim da shauransu ɗin nan haka.
Na'am.
Ka gane? Min Isa tafarra'u wa Uqbata abu kullal fallatin, sai da kuma ce shi wannan Uqba ibn Nafi din shine uban gaba ɗayan Fulani, min Arabin, shi bannan Balarabe ne.
Haka.
Kamar kasan shi kansa su Laraba ɓangare biyu ne, akwai ɓangaren Annabi wanda ake ce musu Banu Nizar, wanda su asalin su sun fito daga Adnan ne, shi kuma Adnan ya fito daga Ismail
Na'am. Na'am.
ɗan Ibrahim.
Na'am.
Bangare akwai su ɓangaren Annabi gaba ɗayan su wannan ɗan wannan ɓangaren ne. Sannan akwai ɓangaren kuma da ake ce musu Qahtaniyin, wanda su kuma daga Yu'rub ibn Qahtan, wanda suke su kuma su ne asalin ma Larabawa, wanda su aka tashi akan suna Laraba, wanda ake ce musu Bani Qahtan, wanda suke ɓangaren Yaman.
Na'am. Na'am.
Shi kuma Banu Nizar wanda suke zaune a nan tsakiya,
Haka.
wanda amma kuma shi ma kansa wasu shi kansa Ismail shi ma daga ita Banu, daga Banu Jurhum take, ita ma Balarabiya ce.
Na'am.
Haka ne kace abu kullul falatin min Arab wa min Toro kanat ummuhum hiya Bajjo Mango. Amma kuma uwarsu in babansu shine Uqba, to uwarsu ita ce Bajjo Mango.
To.
Bajjo Mango ita kuma daga nan a nan tu a fata to a nan to a nan Futa Toro din, a nan shi wannan ya aure ta, shine ya kawo ƴaƴa, wannan ƴaƴan su ne daga baya suka wanzu suka zama su ne wannan tsotson wannan reshen na kabilar wanda ake ce musu Torankawa.
Aha, har sunan ya kamata na Fulani tun da kalmomin masu nuna eh, Bajjo Mango.
Bajjo Mango ba, Bajjo Mango. Har ma a ce wannan yaren da suke yi ba ainihin yaren su ba, shi yaren baban su Larabci ne, amma yaren wannan uwar tasu ce.
Na'am. Na'am.
Shine wasu za ka kamar daga Walf ko kuma su wannan sarar ɗin sace ai mu ne saboda yaren mu ke yi.
Na'am. Bajjo Mango.
Bajjo Mango. To wannan abin da ya zo a cikin littafin Abdullahi Gwandu,
Na'am.
kuma shi kansa Sultan a cikin wannan littafin nasa ya yi magangana, ya kawo wannan ara ɗin mukhtalifa akan asalin Fulani da shauransu.
Na'am.
Sai har ma ya kawo shi kuma magana daga cewa to an ce kaza, an ce kaza, an rawaito kakan wani kakan mu ya ce kaza, wani babba na kawu na ya ce kaza, har ya ce to har ma amma riwaya shafawiya ne. Har yanzu ba a da wani mustanadi akan cewa wa'annan aka ce Uqba, to kowa san Uqba ba shi da alaka da gidan manzo, ko kuma ko da iya da alaka da Laraba.
Mm.
A ɓangaren Laraba ma iya da alaka, ɓangaren Nizarawa ne.
Mm.
Su ko Nizarawa asalin su kan koma su ma Ibrawa ke son koma kan Annabi Ibrahim kenan.
To. Na'am.
To sai yake cewa amma na karɓo daga bakin babana. Wani ita ce duk a binciken da ne, ita ce magana ɗaya kaɗai da na gani wanda yake nake nasabta wannan ce, amma kamar na ji a bakin babana.
Na'am. Mm.
Wannan ji ɗin da ya yi naƙal ne na mustanadi ko kuma naƙal ne mukashafi kuma menene ba Allahu a'lam.
Allah sarki.
Yake cewa mu daga ƴaƴan Ja'far ibn Abi Talib muke,
Na'am. Mm.
ko ba haka ba?
Na'am.
Mu wannan tsotso ɗin ba iya nufin duka Torankawa ba, ya ce mu wannan tsotso ɗin, amma ana cewa su wannan Torankawa ɗin sukan koma ga ainihin Annabi Ibrahim ɗin ne, yawa sukan koma ga ainihin zuwa Annabi Ibrahim ɗin ne.
Mm. Na'am. Na'am. Shi Ja'far shi ne ɗan uwan Sayyidi Ali?
Shi ɗan uwan Ali ibn Abi Talib.
Wato na'am.
Wa ita ce kaɗai riwaya da na gani shi ma cayi
A wani ƙaulin.
a wani ƙauyen da babana ya faɗa min.
Mm.
To saboda in samu tarjihi sai ta koma littafin da Shehu lokacin da aka ce masa kai Imam Mahdi ne, lokacin da aka masa da'awar, aka masa wannan tuhuma ɗin ta cewa kai wanda ya kore ta, sai yake cewa to ai Imam Mahdi shi daga jikan manzo ne, kuma daga ƴaƴan Sayyidatuna Fatima salamullah alaiha, daga nan su suke.
Mm. Eh, har ya kore. Na'am. Mm. Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Na'am.
Ga tsatsonsa, ga kuma ga mahaifinsa, ga inda aka haife shi da sauransu.
Na'am. Na'am.
Sai ce amma ni ban ga ko ɗaya daga cikin wannan siffofin ba a gare ni.
Mm. Allah sarki.
Wato ba da wata alaƙa wala da gidan Fatima wala da gidan manzo wala.
Mm.
Wannan shine sarihin ƙaulinsa, wannan kuma shine abin da maganarsa take nunawa a littafi.
Na'am.
Wannan ya naƙalto daga wurinsa ne, wajen mahaifinsa.
Mm.
Can ku abin da shi da kansa ne ya rubuta,
Na'am.
shi da kansa ya rubuta. Ya ce ni ban ga wata siffa wanda nake da ta mushtaraka da Imam Mahdi da har ma za a min da cewa wai ni ne Mahdi. Ka san akwai 'yan caji sukan wuce gona da iri.
Haka. Mm.
To shi da ya littafin musamman da sai faɗi cewa amma muna amma soyayyen Mahdi ne, kuma jikokin wanda suke su ne suka ɗauki tuta ta jikanninsu, jikannin suka ɗauki tuta ta su za su zama mabiyan wannan Mahdi ɗin, za su iya zama daga cikin mabiyan wannan Imam Mahdi ɗin.
Mm.
Ya kawo wannan a cikin shi ma nubu'a, wani harsashe da ya a wani littafinsa, ka gane da sauransu.
Na'am. Mm. Haka.
So sai da haka wannan duk dai riwayoyi ne naƙali.
Haka.
Na gaya maka in zaka samu wancan tasiri din na annahu la budda min shurut al-imam an yakuna min Quraysh, zaka iya sanin me ya kawo tasirin kowa ya tashi a Afirka shi Balarabe ne, kuma shi daga Banu Ibrahim yake ko kuma Bani Yaqub sauransu.
Mm. Haka. Daga Quraysh, daga Qurayshawa.
Ala kulli halin
Na'am. Na'am.
sai har ma ya kawo wannan cewa su ma daga Banu Ibrahim din suke. Sai wa mahma ikhtalafat at-tafsirat wa ta'addadat al-ara' حول أصل هذا الشعب فإن هناك شبه إجماع على أنه من أصل حامي.
Na'am.
Ni duk wannan ikhtilaf din shi bai dame ni ba.
Wannan rabe-raben.
Yace wannan rabe rabe bai dame ni ba. Abinda dai kawai zan iya ba da shi ma fil jumla, ba tahqiqan ba ne ba, ba da gaske ba ne ba, a dunkule ne.
Mm. Na'am. Wato a dunƙule. Mm.
Za mu iya cewa suna da kamanni da Hamawa wanda suke su ba mutanen Afirka ne ba.
Mm. Na'am.
Ƙarshen abin da za mu iya cewa muka ɗauki shakalinsu, muka ɗauke su haka, za mu iya cewa sun fi kama da ɓangaren Ham, wato ɓangaren duk mutanen Falastina, mutanen ɓangaren wancan Masar da sauransu, sun fi kama da mutanen wannan ɓangare ɗin.
Mm. Na'am. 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 Mm.
Ba ma Sam ba fa, Sam shine ɓangaren Laraba da Yahudawa. To shi ce ma ba wannan ɓangaren ba, shi ɓangaren Ham ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Ka gane? Daga cikin wannan 'ya'yan Annabi Nuh guda huɗu da aka ce daga su ne sauran duk wa'annan ƙabilun suka fito. Ala kulli hali kuma sun zo daga tun ƙarni na 15 suka zo suka zauna a ƙasar Hausa, suka zama ɗaya daga cikin haɗin irin zama da aka yi da mutane na aka zama ƙaumiya a wannan mahalli ɗin.
Na'am.
To ala kulli halin wannan shine bahsi ilmi.
Na'am.
Duka abin zato ne, duka abin an faɗa ne, an ce ne, har ma abin da shi Salam Bello na ƙalto shi kansa ma, har abin da shi Abdullahi Gwandu ya naƙalto, duka ana cewa an ce ne, ana zato ne, ana kada an faɗa ne.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Riwaya ce shafawiyya kuma ba ta da mustanadi mai ƙarfi.
Akwai yiwuwar an manta wani abu ko an ƙara wani abu ko
Ala kulli halin harsashe ne na abin, wato zannin ne abin zai zama dukkan su zanni ne.
haka.
Kaga zai zama to zanni ne duka bina'an. Wa ala kulli halin mu ba sadadin wannan muke ba, sadadin ya sace mun san dai har kakansa na 13 malami ne. Har kakansa na 13 malami ne.
Allah. In gada ake yi.
Wannan shi kaɗai ya isa.
In gada ake yi wato ya kai ya gada.
Yawa, wannan shi kaɗai iya wannan haddi din yayi.
Na'am.
Iya wannan haddi din ya ce gaskiya daga gidan karatu yake. Fa ɗabi'a ne mutum kakanninsa sun sa.
Haka.
Amma ba zai yi a yau mutum ko kakansa na biyar bai haddace ba, bai zai yi wata da'awa ta wata nasaba ta musamman.
Gaskiya.
Wannan zai zama to gaskiya ba hankali kuma ba ilimi kuma babu yawa.
Wato ya yi ƙirari cewa shi balarabe ne ko?
Shi balarabe ne ko kuma shi daga Banu Ibrahim yake, saboda wasu aqwal shafawiyya wanda gaskiya mustanadin su akwai magana a kansa.
Na'am.
In kuma maganar mukashafa ce har ila yau kuma ita ma kanta mukashafa ba ta zama ta hujja ba li isbat waqi khariji ba.
Yauwa. Wani yauwa.
Yawa, ba ta zama isbat da waqi khariji, waqi khariji ya iya katan adillarsa shar'iyya da sauransu.
In ma mukashafa ya samu ƙila hujja ce iya shi, shi ɗin ma kuma to ka gani.
Ita kanta mukashafan ba za ka taɓa sanin masdarinta ba. Ba ka taɓa sanin masdarinta ba. Amma ka sani da iyakacin ka hujjarta ta ba ta zama hujja har kanka ma a wajen nahiyar rattaba wani hukunci khariji. Haka kawai take. To ala kulli halin sai mu dawo kan malaman Shehu da mun ce ɓangaren ilimi mu shi yafi damun mu kuma shine asali a gaskiya duk wani bahas na gyara.
Na'am. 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 Haka. Haka. Haka.
Ƙarshe kuma laysa al-fata man qala kana abi walakin al-fata man qala ha ana dha.
Allahu akbar.
Yawa. Gwarzo namiji ba shi wanda zai ce babana ya kasance kaza, kakana ya kasance kaza ba.
Na'am.
Wanda zai ce gani ni a fagen fama, ko ba haka ba ne ba?
A'a, ni ɗin. Haka, haka.
Wannan shine asalin mawdu'i.
Haka.
Fa bada'a bi hifz al-Qur'an al-Karim. Wannan muna magana kuma kan karatun Shehu ne kuma. Yau za mu shiga cikin karatun Shehu. Bada hifz al-Qur'an al-Karim wa dirasatihi li muqaddimat al-ilm fi baiti walidihi.
Na'am.
Tun daga gidan mahaifinsa, a nan wajen mahaifinsa ya fara karatun Alqur'ani da hadda Alqur'ani da abin da kiransa muqaddimatul ilm.
Allah.
Muqaddimatul ilm kamar shine koyon baki da koyon irin su littafi na farko na fiqh.
Na'am.
Yawa, ko za ka irin su
Irin su abubuwan da suka shafi
fiqhun farko farkon da ake ce da yara ake karanta irin su risala da su
haka. Kamar dai a ce irin su ƙawa'idi, ahlari nan.
yawa su qawaidi, ahlari da shauransu haka. Haka shi bait walidi. انتقل إلى المرحلة الثانية في طلب العلم كما هو المنهج المتبع في تلك الحقبة من الزمن حيث يقرأ الطالب على شيخ متبحر. To da ya fara wannan karatun a wajen mahaifinsa, kuma ya je wajen mahaifiyarsa ma ya ɗauka, a gane, ya je wajen kakarsa ma ya ɗauka, ya ɗauki fiqhu sauransu.
Na'am. Allah sarki.
To daga nan kuma in ka ɗan fara girma, to ka gama abin da muka farko marhala ta farko da ke cewa talqin. Shine a karanta, a karanta, a karanta, a karanta, ba dole kana fahimtar me yake karanta ba.
Ƙwarai kuwa. To kawai karatun ake so a yi.
Karatun da ake so kwakwalwarka ta zama tana da istinasi, ta saba da shi, kamar karatun Alƙur'ani. Ba dole lokacin kana muke karanta yara kana Alƙur'ani ba suna fahimtar fassararsa ba ne ba.
A'a. Lallai kam.
Amma dai za su haddace shi yanda yake, za su haddace shi yanda yake.
Haka, haka.
In an gama wannan ɓangaren shi kuma kansa Aliyu ba baki kaza kaza duka ba, shi ma zaka haddace shi yanda yake.
Na'am.
Sannan daga baya zaka haɗa magana da shi. To in aka zo kan fiqh ne sai zamanto talfiqi ne a nan kuma ake.
Na'am. A haɗa janibobi biyu.
Ana maka hadda, yawa, ana kana yin hadda kuma ana maka fassara.
Na'am.
Tunda ana so ka fahimta ne saboda ka aiwata.
Gane. Na'am.
Sai zamanto an yi talqin farko, nan an zo an yi talfiq, to daga baya za a zo a yi tafhim.
Na'am. Kuma.
To marhalar tafhim sai ya fara barin gida. Ya bar wannan gida sai ya ce to abin da ake yi a wancan lokacin shine zaka fita ka tafi ka nemi wani malami wanda yake ƙwararre akan wani fanni.
Haka.
Wato malamai ba dukansu ne suke da ƙwarewa akan kowanne fanni ba a lokacin. Ko akwai mai fannin nahawu, akwai mai fannin fiqh, akwai mai fannin tafsiri sauransu. Zaka tafi wurinsa, ka je ka zauna ka buɗe irin littafin na wannan fanni ɗin sai ka karanta. Kana karanta yana maka sharhi. Kaga a nan wurin ya zama tafhim. Marhala ta tafhim.
Na'am.
Ana so a fahimtar ka abin da wani littafin yake nufi. Ana so a fahimtar ka abin da wani, duk da ma ka kan iya karanta, kan iya gane luga ɗin, amma ba ka gane me ake nufi, me ake so a riska, me saƙon da yake sharhi yake buƙata, kamar tafsirin Alƙur'ani.
Haka. Saƙon cikin. Na'am.
Haka ma yastalahu alaihi al'an bit takhassus, abin da muke kiransa yau mutakhassis, malami mutakhassisi akan kaza.
Na'am.
Fi ihda al-mawad al-ilmiyya al-muhaddada, min thumma yujizuhu shaykh, sai in ya gama wannan karatu a wajen wannan malami din, sai wannan malami ya bashi abin da kiransa ijaza.
Na'am.
Cewa na baka ijazar ka karantar wannan littafin da ni na karantar maka shi, na yadda na lura na gane cewa ka fahimta.
Na'am, wato gamsuwarsa da abin ne ya sa har ya bashi ijazar.
Yawa, shine ya ba izinin ijaza ka je kai ma ka karantar da wannan littafin da na karanta.
Na'am.
Ka ce ka nakalto karatunsa daga wajen wani ne, ka karɓo shi daga wurin wani ne, ni kuma zan cewa ni ma malami na wani ne.
Na'am.
Kuma wannan sunna din tana da kyau idan zama karatu iya da tasalsuli, iya da sanad kenan, iya da sanadin da aka karɓo shi.
Na'am. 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 Mm.
ثم يجيزه الشيخ الذي قرأ عليه فيما أخذه عنه فنا أو كتابا معينا، كون فن كون littafi ne musamman.
Mm. Na'am.
ومنه ينتقل الطالب إلى علم آخر في فن آخر أو في نفس المادة لكن على مستوى أعلى. شيء akwai wannan tadarruji din, tadarruj al-mantiqi a neman ilimi a lokacin su akwai shi.
Mm. Mm.
Ka karanta wannan fanni din, shi kansa wannan fanni din sai ka sake wani littafin wanda yake da dan dufu, yake da dan yafi na farko ƙarfi, sai ka sake zuwa wani malami na gaba, sai wannan fannin a ƙara maka wani sani a kansa.
Na'am. Allah sarki. Allah sarki. Na'am.
To haka akwai mura'atin tadrijal ilmi, tadarruj fil ilmi, daki daki.
Eh, daki daki. Mm.
Kuma wannan ai shine makaratun academic da ake yi yanzu wanda UNESCO ta karɓa.
Haka. Haka. Na'am, academic.
Za ka ga cewa da farko za a koya maka kamar baki ne, bayan ka iya haɗa baki sai a koya maka kalmomi, in an kawo sai a koya maka ma'anarsu, daga baya kai sai ka je ka fara haɗa magana da su,
Mm. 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 Haka, haka.
sai ka shiga wani abu na ake masa bincike, daga bincike sai ka samu wata natija.
Haka. Mm.
Wannan tadarruji din na ba da muqaddimat,
Haka.
karatu yawancinsa muqaddimat ne, amma ƙarshen abin da ake so ba muqaddimat din ka kai wannan marhalar tahliliya din,
Na'am.
a gane marhalar tafkiriya wanda kai da kanka za ka yi tunani da wannan muqaddimatin da kake da su, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, sannan ka iya samo natija.
Mm. Mm. Ka fitar da. Na'am.
Shehu ya kai wannan marhalar tun kafin, tun iya ɗan shekara 20.
Allahu akbar. Da kyau.
Abin da ake kiransa istilahin fiqh mujtahidi,
Mm.
abin da ake kiransa mujtahidi, wato kai da kanka zaka iya karanta wannan nassi din, zaka iya karanta nusus din, zaka iya wallafa tsakaninsu, zaka iya kwatanta su, ka rinjaya wannan akan wancan, ka gane sababin rinjayawar.
Na'am. Na'am. Haka. Mm.
In an wanda fahimta aka masa ta kuskure, ka gyara fahimta din, ka ce bai kamata a fahimci haka ba saboda dalilin haka da dalilin haka.
Haka. Mm. Haka.
Shehu iya da wannan ɗabi'a tun yana ƙuruciyarsa ya kai wannan marhala din.
Allah sarki. To masha Allah.
To ala kulli halin sai yake cewa yayi wannan.
Da kyau ga wata Eh, ina jin ƙila in dai mun zo kan aya
To za mu zo iya kusa nan gashi nan.
to shi kenan.
Yake ce to a wannan karatu din, lakin ala mustawa ala cewa haka za yatwi a'la al maratib, haka nan mutum zai dinga tafiya martaba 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 har ya tafi martaba ta koli a wajen sani fil ma'rifa.
Mm. Na'am. Mm.
Wa kullun hasaba qudratihi adh-dhihniyya wan nafsiyya, kowa kuma a nan wurin an bashi yancin sa cikakke, iya gurgudun iyawarsa da fahimtarsa da ƙwaƙwalwarsa da wayansa da zaka, abin da ke sa wannan zaka na hankali, kowa iya ƙoƙarinsa zai nemi karatu.
Allahu akbar. Mm. Eh. Na'am.
Wato ba wanda aka masa wani haddi ko aka ce masa ga wani wurin iya nan, iya ƙoƙarinka, iya ƙwaƙwalwarka da fahimtarka za ka riska.
Allah sarki. Mm. Iya nan. Kawai kai ta yi.
Yawa ka ta yi, in ka riske inda kake ganin shikenan ba za ka iya gaba ba, shikenan sai ka tsaya a wannan.
Mm. Allah sarki.
Ka gane? Wa ala hazal manhaj zati, kuma haga wani manhajin zati ne.
Haka. Mm. Na'am.
Karatu a wannan lokacin mutane sukan neman sa zati ne, yadda muka faɗa, tunda shi da zatihi ne ake son sa.
Na'am. Haka, haka sosai.
Ba suna neman sa saboda samu makami ba, ba suna neman sa saboda a ɗauke su ma'aikata ba,
Mm. Haka, haka.
ba suna neman sa saboda a ce musu Dakta, yawa a ba su makami ba.
Mm.
Na no no.
Lallai kam.
Shi ke cewa zati. Qara ash-shaykh Mukhtasar al-Khalil, Shehu ya karanta Mukhtasar al-Khalil bin Ishaq fi al-fiqh al-maliki, fi fiqh al-maliki ala khalihi, a hannun kawunsa Uthman ibn al-Amin ibn Usman, a wajen kawunsa ya karanta wannan Mukhtasar al-Khalil alladhi istahara bit-taqwa was-salah wad-da'wa wal-amr bil ma'ruf wan-nahy 'anil munkar, haythu ta'athara bihi shaykh ta'assuran shadidan, kuma shaykh ya samu ta'assuran tuwa gaske daga wajen wannan kawun nasa.
Mm. Na'am. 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 Mhm.
Ka duba ganin kawunsa malami ne, mahaifinsa malami ne, mahaifiyarsa malama ce, kakarsa malama ce, gidan gaba ɗaya.
Haka. Haka. Haka.
Wa makatha ma'ahu limuddati am, ya zauna wajen shekara 2 a wajen wannan kawun nasa har ya samu ya ɗauki irin halaye nasa.
Mm. Na'am. Na'am. Haka.
Wa darasa ulum al-lugha al-arabiyya ala yadi Sheikh Abdurrahman bin Hamda. To in kamar lokaci ko ya kuɗe wannan za mu iya tsayawa a nan.
Mm. Har yanzu?
Ha?
Mm. Eh, za mu iya tsayawa nan. In ya so, idan mun zo,
Za mu iya tsayawa a nan ko kuma kai ko da ke za mu kai bin Hamda thumma shar, sai mu sake ka koma.
ko da mun zo zama mai zuwa, za mu iya maimaita wannan wajen saboda abin ya fito fili, saboda kamar a gurguje aka karanta shi yanzu.
Na'am, na'am, sosai sosai ma kuwa. Na'am, na'am, insha Allah.
Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi ga ta'ala. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, insha Allah duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na yau. Idan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri ɗin. A madadin wannan tasha ta mai albarka Alwilaya TV Hausa, Sai wanda ya gabatar mana wannan shiri, Sheikh Ammar Almakki, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.